Bismillahirrahmanirrahim daga Allah ne kashi na 45. Sabrin tana kashe min kuɗi babu ƙyashi don kusan kullum a zarya ganin likitanmu a gida kuwa duk abin da take amfani ta yarje min amfani da su. Mayuka da turarurruka ta siyo masu tsada saboda ni. A cewarta fatata duk ta bushe. Wasu kayayyaki da take ajiyewa duka ta kai a ɗinka su duk saboda ni. Ni kam Sabrin ɓacin rai ba zai iya sawa na manta da halaccinta a gare ni ba. Tana shigowa ɗakin ta rungume ni ta baya. Fuska cike da murna ta ce, "Indo, wa kika ba namba ta ya kira ni?" Shiru na yi don har na manta waye, sai can na tuno. Murmushi na yi kan na yi mata bayanin shi nan ita ma ta ce, "Kin ga bayan mun gama magana da yallaɓai zan shiga gida ya kira ni ya ce min ya yaba da hankalinki kuma da gaske aurenki yake son ya yi." Ta ƙarashe maganar murna faranta cike da juriya na ce, "Haba Anti Sabrin, ke kuma me kika ce masa?" Murmushi ta yi kan ta ce, "Na amince mai Indo, muddin zai aure ki zan ba shi ke dan ya fi miki mutunci akan zama a tare da ni a kuma wannan gidan da duk wacce ka gani ka san zaman kanta take yi." Shiru na yi tare da jinginar da kaina, haka kawai na ji hawaye na zubo min, idona nake runtsewa da mugun ƙarfi don so nake na tuno da rayuwata ta baya. Ji na yi Sabrin ta riƙe hannuna tana faɗin, "Ki yi haƙuri Indo, ba wai ina nufin takura miki ba ne, kawai ina taya ki hangen rayuwarki ne. Ina tsoron randa za ki tuna ke wace ce na ji kunyar kasa shiga cika alƙawarin da na ɗauka a gare ki." Hawaye na zuba a idona na ce, "Anti Sabrin, ki bar ni na ji da abin da yake damuna. Ni sam a yanzu babu lissafin yin aure a tare da ni. Ki bar ni Anti Sabrin, kuɗi nake son nema don su ne nake tunanin za su sada ni da farin cikin da na rasa a baya. Ko ma me na rasa, kuɗi na san zai yi saurin wajen dawo min da su." Jiki a sanye ta ce, "Indo, me kike nufi?" Hawaye na share kan na ce, "Ina ji a jikina a zahirina akwai wani ɓangare da na rasa a cikin zuciyata nake jin wani irin ɗaci. Na san kuma hakan na da nasaba da rayuwata ta baya. Ban san me na rasa ba a baya, amma kuma meye idan ina da kuɗi raɗaɗin shi zai ragu a gare ni." Shiru ta yi, ni ma haka, kafin ta nisa ta ce, "Yanzu me kike tunani?" Murmushi na yi kan na ce, "Anti Sabrin, za ki yarje min da babu abin da zai hana ni shiga sana'ar da kike yi. Ni dai fata na na yi abin da zai tara min kuɗi da gumina." Shiru ta yi na ɗan lokaci. "Indo, ina da hanyoyi da idan na tabbatar ina da tabbacin zan shigar da ke sana'ar salin alin, domin kuwa duk da ni ɗin ba wata ɗaukaka na yi ba, to amma dai ko yaya ne na yi ido a masana'antar, na san wasu, wasu kuma sun san ni. Zan iya miki dukkan gata da zan miki wajen ganin kin shiga sana'ar da gatanki. Ina nufin ba tare da kin faɗa hannun waɗanda za su yi wasa da lokacinki ba, ko kuɗinki ko wani ɓangare na mutuncinki ba. To amma abin da nake jiye miki abubuwa biyu ne zuwa uku. Na farko, ita sana'ar ana yin ta ne a ƙila waƙala, abin nufi shine kuɗi ɗaukaka su ne dalilin da ya sawa a shiga sana'ar. To a cikin mutum 100 da ƙyar ake samun mutum ɗaya wanda yake cin katari da su. Abu na biyu, ko da kin yi taka tsantsan wajen tsare mutuncinki a faidan jama'a, daga randa kika shiga sana'ar to sunanki baki da wannan mutuncin. Abu na ƙarshe kuma, za ki yi asalin nadama ko da ma a ce kin tara kuɗi da ɗaukaka. Kin san yaushe ne lokacin nadamar?" Hawaye na zuba a fuskata na girgiza mata kai alamar a'a. Lokacin daga kuɗi ga ɗaukaka amma ki rasa wanda zai yarda ya aure ki, ko kuma ki tashi A all zero, babu aure, babu ɗaukaka, babu kuɗi. Zai ma iya zama har na mutuncinki don a sana'ar ta za ki haɗu da mutane kala daban-daban waɗanda za su iya rinjayar ki. Ban san me ya sa ni kuka ba, cikin kuka sosai na ce, a halin yanzu Anty Sabrin bani da kowa, bani da kuma komai. Kuma bana tunanin samun wanda zai tsaya min a halin da nake ciki ko da kuwa a ce ban shiga fim ba. Ina jin ciwo a cikin raina, ina ji a jikina rayuwata ba wata mai tushe ba ce. Ni dai kuɗi nake so na tara, Anty Sabrin, ban san me yasa ba, ni dai don Allah ki taya ni wajen cika burina. Da ire-iren waɗannan maganganun na ta jan ra'ayin Anty Sabrin. Ta so nusar da ni illar hakan, amma sam a lokacin bana jin akwai ranar da za ta zo na yi nadama kan na shiga harkar. Yallaɓan da ya yi mata magana ta shi muka samu, jin ta amince ni na haka ya yi matuƙar murna, shi ne ya fara faɗin. Indo, ita wannan masana'antar da kike gani za ki tarar da abin da baki taɓa tunani ba. Akwai mutunci, akwai akasin shi, akwai ɗaukaka, akwai kishiyarta, akwai nasara, akwai faɗuwa. Ana kaiwa gaci amma sai ka yi aiki tuƙuru. Don haka nake so ki yi aiki tuƙuru wajen ganin kin sami nasarar ɗaukaka, dukiya. Ni kuma insha Allahu zan tsaya miki, ba zan taɓa ɗora ki akan abin da zai kai ki ga halaka ba ko zubewar mutunci ba. Ni dai shawarata kawai ki nemi kuɗi, ba ruwanki da kowa. Wannan fim ɗin da muke so tsarawa babba ne sosai. A satin nan za mu fara ɗaukar shi. Wacce za ta hau daman muke ta nema don muna neman sabuwar fuska ne kuma wacce take da zafi sosai. Na yaba da ke Indo, insha Allahu za ki ba da abin da ake so sosai. Daga haka da ni da Sabrin muka fara shiri. Direct na zo garin Kano na yi duk cike-ciken da zan yi. Na ga manyan mutane da ban taɓa gani ba, irin su Ali Nuhu, Kabiru Musa Jammaje, Aminu Ebono. Tun daga haka na fahimci da gaske na faɗa hannun waɗanda da gaske harkar ce a gabansu. Katina bai fito ba aka fara ɗora min kyamara. Duk inda za ni Sabrin ce ke raka ni don a yi komai a kan idonta. Mafi girman abin da ya tunzura ni na shiga sana'ar a lokacin shine don har ga Allah ina son ta, ta haka tunanina ya dawo gare ni tamkar zan tallata kaina ne ga 'yan uwana sai dangi idan ina da su. Tun a lokacin na fahimci na shigo da ƙafar dama, don kuwa tun a wajen shirin wannan ya sa wannan ya ce zan mai kaza, wannan ya ce min shi ma yana so. Sai da muka yi sati guda cir muna zuwa location, abin kamar wasa. Duk wata wahala da ake sha wajen shiga fim ban ganta ba, ban kuma santa ba. Gashi manya ne suka fara saka ni. Wannan dalilin yasa kowa yake son sani a nashi sha'anin. Yau sai dare na samu dawowa, kusan kwana 3 na yi ban yi bacci ba. Hakan ya sa na dawo da mugun wahalci. Ina zuwa gida a daddafe na yi sallar isha da ban yi ba na kwanta. Ranar ita ma Sabrin akwai aikin da ya riƙe ta. Tun akan dadduma bacci ya fara ɗauke ni, da ƙyar na samu na iya kai kaina saman katifa na kwanta. Washe gari bayan na tashi na yi sallar asuba. Azkar ma a daddafe nake yin shi, gashi ina da fita ƙarfe 10 na safe. Hakan ya sa na tashi na shiga kicin ɗin gidan na ɗora shayi. Ina shiga na ji wani baccin ya ƙara danne ni, babu shiri na hau na kwanta. Ban ƙara tashi ba sai ihun da na ji matan gidan suna yi a ɗakin yayin da suka yi wa Sabrin rumfa da take a zube a ƙasa da sunan sumammiya. Ban gama mamakin abin da ya faru ba wanda har ya ja Sabrin faɗuwa ta sume Na kalli Fawaz da ke gefena yana ƙoƙarin saka riga. Na fara fahimtar abin da ke faruwa ne a sanda nake jin matan na Allah wadai da halin macin amana irina. Na ɗage na shiga tsakaninsu, ashe na yi hakan ne don na ci amanar. Ido kawai nake bin su da shi, cikin har da Fawaz da har ya nasarar barin ɗakin. Tun ranar da Fawaz ya yi alƙawarin raba Sabrin da Indo yake tunanin abin da ya kamata ya yi wanda zai farka tsakaninsu cikin sauƙi. Ran da ya gama yanke shawara akan abin da kamata ya yi, ya zo gidan lokacin Sabrin da Indo duk ba sa nan. Cikin nasara ya yi gamo da Hajara da nan take ta nuna tana son sa. Ya ji daɗi sosai, nan ya faɗa mata ƙudurin shi akan Indo take, tare da bata ƙwaya mai nauyi akan duk randa Sabrin bata gida ta samu ta saka mata a shayi, ta yadda baccinta zai yi nauyi har su ƙulla mata irin sharrin da ya fahimci cikin sauƙi zai raba tsakaninsu da ɗin. Baki Hajara ta taɓe kan ta ce, gaskiya ka bani mamaki, duk abin da yarinyar nan ta maka amma tunaninka ya tsaya a haɗa mata sharri kaɗai. Don me yasa ba za ka nemi maganin ƙarfin mata ba mu saka mata ta yadda za ta neme ka da kanta, ka yi yadda kake so da ita, a ƙarshe ka yi bidiyon tsiraicinta ka watsa a duniya? Ka ga dole ka ja ta a ƙasa yadda ya kamata. Kuma dole Sabrin ta rabu da ita, don a iya fahimtar da na yi mata, daga Sabrin ɗin har ita Indon ba mutanen banza ba ne, yanayin rayuwa ne kawai ya sa suke rayuwar da suke. Kaga kuwa ta hakan ne za ka dasa wa Indo ciwon da har ta mutu ba za ta manta da kai ba. Ita kuma Sabrin cikin sauƙi za ta samu kanta ta dawo gare ka a sanda ta fahimci ba ta da kowa. Kaga kenan riba biyu, su duka biyun sai yadda ka yi da su. Ya kaga shawarar tawa? Ta yi maganar cike da bariki. Kaɗa kai Fawaz ya hau yi tamkar ƙadangare yana murmushi kan ya ce, wannan ma babbar idea ce, sai dai kuma bana so na nemi Indo da kaina. So nake wahala ta sa ita da kanta ta kawo kanta gare ni. Idan ya so daga wannan matakin sai a yi duk abin da kika zayyana. Murmushi ta yi kan ta ce, yanzu dai iya ihun kwartuwa kake so a yi mata? Sosai ma kuwa, amma ta yadda hakan zai hasala zuciyar Sabrin ta kama da wuta. Dariya Hajara ta yi har sai da ta yi mai isarta kan ta ce, ku maza me yasa ba ku da imani? Kan kawai ka fahimci Sabrin tana son ka shine kake son mata azaba da hakan. Murmushi ya yi mai cike da ƙasaita kan ya ce, ƙwarai ma kuwa, na san so na take kamar ta yi me. Kan kawai na nuna ba zan iya auren ta ba ne yasa take wani sha min kunu. Ina so ita ma ta yi nadamar hakan. Samun namiji irina ko a iya rayuwar bariki ne, ai tamkar tsintuwar gwal a kwatanniya a matsayinta na wacce ba ta da asali mai kyau. Dariya suka kwashe ita da shi. Hajara ta ce, to ni meye tukuici na idan na yi abin da kake so? Zan baki kaina na tsawon lokacin da kike so. Farin ciki ne ya kama ta cike da murna ta faɗa jikin shi suka hau lalatar su. Kasancewar Indo ba ma'abociyar shan shayi ba ce, ya sa hakan ya ɗauki lokaci sosai. Duk kuma randa suka dafa shayi to kana dubawa za ka ga Sabrin tana nan. Ita dai Hajara idan tana kansu yau kamar da wasa ta ji motsi a tsakar gida da asubar fari. Babu wani dogon tunani ta miƙe a zabure, don already kuwa ya san a gidansu kaɗai ne suka masu ibada musamman ta asuba. Idan kuma sa idonta na aiki yadda ya kamata, ta fahimci Indo ce ke fara tashi tun kafin lokacin asuba ya shiga. Jin motsin mutum da ya bata ƙara jin na komawa ya sa ta gasgata tunaninta na cewa yau Sabrin ba ta nan. Ba kuma ta komai ta gane hakan ba sai ta yanayin ibadarsu. Dan Sabrin wani lokacin takan jira har gari ya fara haske ba ta yi sallah ba. Tana zaune tana siya ma.
Tana tsimayin fitowar Sabrin sai ta ga Indo ce ta ƙara fitowa, kuma abin farin cikin ta ga ta ɗauko buta ta haɗa komai na shayi ta koma ɗaki. Nan take ta fita ta saka mata ƙwayar nan ta koma ɗaki ta kira Fawaz a waya. Nan ya tabbatar mata da gashi nan zuwa, amma kafin nan ta fara turawa da Sabrin saƙo ga Indo can na cin amanarta da saurayinta a ɗaki. To masu sauraron mu, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.